أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu arziki, muna godiya ma Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau, wanda muke karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wadda in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 14 cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Yau ma dai za mu tashi game da hadisi da yake da alaƙa na alola da abubuwan da ke ya rage mana na hadisi da ya rage ƙwaya ɗaya na alola da abubuwan da ke da alaƙa da shi da sauran hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wannan hadisi. Wannan hadisi shine namban hadisi na 11 a cikin wannan littafi. Mala yake cewa wa an Nu'aym al-Mujmiri radiyallahu anhu wa an Nu'aym al-Mujmiri qala رقبت مع أبا هريرة رضي الله عنه على ظهر البيت، على ظهر المسجد، فتودأ فقال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. وللمسلم في رواية أن نعيم المجمري قال: رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه فأسبغ الوضوء، ثم غسل يديه اليمنى حتى أشار إلى في الأرض، ثم يديه اليسرى حتى أشار إلى في الأرض، ثم مسح رأسه، ثم غسل رجليه اليمنى حتى أشار في ساقيه، ثم غسل رجليه اليسرى حتى أشار في ساقيه، ثم قال: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. وقال ولهما يتي: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا معجلين من آثار الوضوء. وللمسلم في رواية إسباغ الوضوء، ولهما: فمن استطاع منكم أن يطيل غرته. وللمسلم في رواية وتأجيله ولهما: فليفعل. Wannan hadisi daga Nu'aym al-Mujmiri, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa daga Nu'aym al-Mujmiri ya ce daga Abu Hurairah, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa daga wata rana sun je sun hau saman masallaci da Abu Hurairah, sai suka yi ya ga Abu Hurairah yayi alola. Da Abu Hurairah yayi alola, sai ya ce masa, a ruwayan Muslim kuma yake cewa ina Nu'aym al-Mujmiri ya ce na ga Abu Hurairah yayi alola. Da yayi alola kuma ya cika alolarsa sosai, ya wanke hannunsa har zuwa mai guyan, sai da ya zo kafadarsa. Da ya zo wanke hannun hagun ma haka, da ya zo wanke kafafuwarsa ma sai da ya wanke har gwiwa, har kusa da gwiwarsa haka. Kuma da ya zo ɗayan kafan ma haka yayi. Ya ce haka na ga manzon Allah ya yi alola, kuma ya ce me walau kuma ruwayan Bukhari da Muslim ke ce manzon Allah ce lalle al'umma ta za a kira su ranar tashin kiyama suna da wajaje masu haske a cikin abubuwan da yake wajajen alolarsu. Ruwayan Muslim kuma yake ce wanda suke cika alola. A ruwayan Bukhari da Muslim kuma manzon Allah Abu Hurairah yake cewa a cikin wanda ya so, man istata'a minkum an yutila ghurratahu, wanda ya so cikin ku yana so ya ƙara hasken shi, to ya aikata. A ruwayan Muslim ya ce wata ajilahu, da kuma adonta da zai ƙara haskaka ta, to ya je yayi, falyaf'al, ya aikata wannan. To wannan shine hadisi da malamai suka yi maganganu a kansa da ƙarshe abubuwan da yake da alaka da shi da sauransu. Za mu ji kuma me malamai suka faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin, saboda hadisi ne ke da masail da ke da alaƙa da abubuwa da yawa wadda al'umma suna da buƙatar mai cewa a ce sun san wannan abubuwa da alaƙa da shi. Ya rawaito shi ma a cikin littafinsa, haka Imam Muslim ma ya rawaito cikin littafinsa, haka kuma da sauran wasu malamai da suka rawaito wannan hadisin, wanda za mu ji maganganu da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan hadisi da sauransu. Yake cewa a wani lafazi na Muslim ɗin wadda babu kawo nan bai ce samitu khalili ya ƙulu tablugul hilyatu min al-mu'min haythu yablugul wudu. Lallai ado haske yakan me kai gwargwadon yadda mutum yake, iyayen da mutum ya tsaya da alolarsa da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To wannan shine abubuwan da wani ruwaya na Musulun ta zo da shi da abubuwan da ke da alaka da irin wannan hadisi da sauransu. A wani ruwayan kuma Imam Muslim ya ce ya faɗi wannan, ya ce wa za'ama ba'dul ulama, wasu malamai sun rai ce anna wasfu Abdullahi bi hadhalika haqiqatu wa wasafahu bi anna Aba Nu'aym Bidhalika al-majaz, aka ce wannan majazi ne. Wa fihi nazar, wa qad jazamahu Ibn Ibrahim al-Harabi bi anna Nu'aym kana yubashiru dhalika, ya kasance shi ya rawaito wannan hadisi. Qawluhu ummati, ya ce ay al'ummata, ay al-ijaba, al'ummatul ijaba, shi da wanda suka ansa kirawa manzon Allah ya burka su tabbata gare shi. Wa hum muslimun, wanda suke musulmi. Qad tudlaqu ummatu Muhammadin wa yuraddu bihi al-ummatu ad-da'wa wa laysa al-ummatu muraduhu al-huna. Akan yi cewa al'umman manzon Allah ana nufin cewa me? Al'ummar da suke duka a cikin dai al'umman, hadda wanda ba musulmai ba su ma haddasa. Wa qawluhu da ya ce yud'auna, ana kira, ai za a kira su, yunadau, yud'auna ay yasma'una, yasma'una, za a kira su abin da za su zo ranar tashin kiyama. Gurran ay ba'dul mu'ajjilina wa tashdidir ra jam'ul aghra ay dhu ghurratin, suna da haske a guraren gabobin da suke alola. Malice wal aslul gurra lamiyat ba'daha takunu fil jihati fars, ana ganin ta ne a fiskan doki da kafafuwarsa. Sun masta amalahu aljamail wa shahar, sannan kai ana amfani da shi wajen ado da sauransu. Qawluhu mu'ajjilina muhammalataini min at-ta'jil wa huwa bi bayda'a yakunu fi thalathati qawali, ana mai ganin sa mai zai zo da haske sosai a ciki, kamar yadda ya zo maganganu guda uku. Ibn Faris ya ce wal aslu min al-ajl bi kasr al-muhmala wa huwa al-kalil, wal murad bihi huna aidan an-nur, haske ake nufi. واستدل به الحموي بهذا الحديث على أن الوضوء من كسائس هذه الأمة. Wasu ce dalili ne ke gwada cewa wannan alola na wannan al'umma ce kaɗai Allah ya mai ya kasance ta da ita. Wa fihi nazar, duk da haka akwai dubi, li'annahu sabata inda al-Bukhari fi qissati Sariyah radiyallahu anhu annahu ma'a al-malik alladhi a'tahu hajar anna Sara lamma hamalahu al-malik bid-du'a minha bada'a minha fa aqamat tatawadda. Wannan abin da ya zo tarihi da ya zo cikin Bukhari, hadisin Sara wadda take matan Annabi Ibrahim, wannan sarki da ya tashi ne zai zo ya yi fasikanci da ita, ai an ce ta yi alola kuma sannan ta tashi ta yi sallah wata salli. Kuma wannan kissa ce wadda take mai haka. Kuma kissan Jurayj ar-Rahib, Jurayj ar-Rahib, shi ma ya tabbatar da cewa yana alola. Thumma qama fatawadda wa salla thumma kallama al-gulam, ya tashi alola ya magana da shi wannan yaron. Fa zahiru alladhi iktasalla bihi hadhihi al-umma huwa al-gara, wannan bai bashi ba ne. Wa ta'jilu la al-asl al-wudu, shine mai haskakawa shine. Wa qad sarraha bi dhalika fi riwayat Muslim an Abi Hurairah aidan marfu'an, qala li Sulaiman: laystu li ahadin ghayrakum. Manzo Allah ya ce ai babu wani wanda za su zo da wannan hasken in ba ku ba. Wannan ruwaya ya tabbatar da haka. Walahu min hadith Hudhaifa nahwahu, kuma ya zo wani hadisin Hudhaifa ibn Hisr Yamani ce mai thara wa sami Musulman bi ƙasar al-muhmala wa iskan al-ya'i al-akhar anna ay alamatun, alamomi ne ake gani za gani. Wa qad itarada ba'dhum ala anna al-himl ala anna al-hilyatu hila bi hadith wa hadha wudu'un wa wudu'u al-anbiya'i qablahu. Kuma wannan shine alula, kuma alulan annaba da suka ce. Wannan hadisi ne da bai inganta ba, malamai suka ce ba za a yi hujja da shi ba, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito wannan maganan da Imam Daraqutni da Ibn Majah sun rawaito da Baihaqi cikin Al-Kabir, da hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa: man tawadda'a wudu'an fatilka wazifatul wudu' allati la budda minha, man tawadda'a isnani falahu kafala, wa man tawadda'a salasa falidhalika al-wudu' wa wudu'u al-anbiya'i. Qila al-lafzu lahu wal Ahmad mutarrib sanaduhu wa matanuhu. Yace akwai matsaloli a cikin isnadin sa da qawluhu min asar al-wudu, daga alamu abidan milwawi, wa yajuzu fatuha ala annahu al-ma'u, ana nufin cewa ruwan. Qala bin Daqiq al ya ce qawluhu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa ta'jiluhu falyaf'al, ay falyatila ghurratahu, wanda yake so ya ƙara hasken gabobin shi to me da abin da ke da alaka da shi ya halatta me ya ƙara a ciki wannan maganan. Wa fi riwayatin lahuma gurratahu falyaf'al, hasken shi kar ya ƙara. Wa iktasara ala ahaduhuma lid-dala'i ala al-akhar nahu qawluhu sarabilun taqiru harf. Wani magana ne daban. Wal qasara waqtasara ala dhikri al-ghurrati wa huwa mu'annas duna at-ta'jil wa huwa al-madhkuru li'annahu mahallu al-gar, shine abin da ake nufi akai. Wa ashrafuhu a'da al-wudu, shine shine mai gabobin alula da ake wankewa. Wa awwalu ma yaqa alaihi an-nazar min al-insan, abin da ake fara gani a cikin dan adam, ai annahu fi abin da yake fiskar shi ne. Wa ai anna fi riwayat Muslim min tariqi Ammarah bin Ghadhiya zakarahu al-amrayn wal lafzu falyatilu gurratahu wa ta'jiluhu, me he ƙara hasken fiskar sa da kuma me hasken abin da yake gurbobin guraben alula. Wa qala Ibn Battal: kanna Aba Hurairah bil gurra min at-ta'jil li'anna al-wajhu la sabila ala ziyadat fi ghasli. Shi kaga mai fiska ba a karawa mai wajen wankewa. Fihi wa fihi qala nadar li'annahu yastalzimu qablahu al-lugha wa ma nafahu mamnu'un li'anna al-atala.
Mumkinatun min alwajhi, ai fiska ne da ake dubawa da sauransu. Wa naqalahu Rafi'i an badu anna al-gurra tatlaqu ala kullu min gurratin wa ta'jil, akan ce masu gurra ko akan yana nufin cewa me kowane waje ne a jikin mutum akan iya me cewa gurra ce da sauransu, wannan ba matsala ba ne. Thumma anna adh-dhahiru annahu baqiyatul hadith, sauran hadisin, lakin ruwayatu Ahmad min tariqi Fulayh bin Sulaiman an Nu'aym fi akhiri qala Nu'aym la adri qawlu man istata'a, ya ce ban sani ba cewa man istata'a wannan magana ne min qauli Nabi sallallahu alaihi wasallam min qauli Abu Hurairah, wannan magana manzala ne ko magana Abu Hurairah, shine ka fara kawo wannan. Yace walan ara hadhihi aljumlatu fi riwayat ahad mimman rawa hadha alhadith as-sahabi wa huwa ashara, ya ce ban ga wannan ƙarin jimla ba a cikin duk sahabbai da suka rawaito wannan hadisi mutane 10 a ciki, wala mimman rawa an Abi Hurairah, kuma wanda suka rawaito Abu Hurairah gaira Nu'aym al-Mujmiri hadha, kuma bayan shi Nu'aym ne kadai ya rawaito da cewa me faman istata'a minkum an yutila gurratahu. Kuma wannan maganganu da wasu malamai suka yi akai da sauran abubuwan da ke da alaka, suka ce me wannan hadisin ya zo Imam Ahmad ya rawaito da Abu Ya'la a cikin Musnad din shi da Ibn al-Arabi cikin Majmu'a, ya ce min tariq Lays bin Abi Sulaim an Ka'ab zada Ibn al-Arabi anna sab'iyya an Abi Hurairah wa laysa da'ifun wa Ka'ab majhul wa qila an Lays an Tawus an Abi Hurairah. Wannan duka dai maganganu da malamai suka ce bai inganta ba wannan magana cewa manzon Allah ne faɗa. واختلف العلماء في القدس المستحب من التعطيل والتعجيل القول الأول. Wasu malamai sun yi saɓani cewa me game da abin da ya shafi karawa wuce me inda ake alwala da sauransu, shin me ne maganganu da suka yi akai? Na farko ya ce annal maktabar rabi kasabata an Abi Hurairah an Ibn Umar min fi'ili, an rawaito daga Abdullahi dan Umar ma aikin sa fi ma falahu akhraja Ibn Abi Shayba wa Ibn Abi bi isnad hasan. Ibn Abi Shayba ya rawaito da Ibn Abi Ubayd ya rawaito cikin shi ma da isnadi hasan. Na biyu, almustahabbu ziyarat ila nisf al-adwi was-saqain. Wasu suna ganin mustahabbi ne idan mutum ya ƙara zuwa rabin nan ya dan wuce gwiwan hannunsa ko kuma ya kawo ya dan hauro da alwalarsa zuwa mai rabin kwabrinsa, wannan ba matsala. Alqawlu thalith, na uku mai fawqa zalika ko kuma ya wuce haka. Wal qawlu rabi, qala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce ta'ifatan min al-malikiyya la tustahabbu ziyaratu al-ka'bayn, suka ce ba a son mutum ya ƙara alola ya wuce mai zuwa idan sawun shi, ba a buƙatan haka, ba a son mutum ya ƙara saboda me ya saba ma abin da yake ciki. Wal marfu wal manquf li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam man zada ala hadha faqad asa wa zalam. Kuma an samu daga manzo Allah cewa mai wanda ya ƙara haka ya saba kuma yayi zalunci. Wa kilahuma muta'arridain min wajhayn. Wa rawa Muslim min an sarihan fil istihbab fala tu'aridu al ihtimal. Wasu Imam Muslim ya rawaito da mai isharan cewa mai ba matsala haka dan an ƙara ba matsala komai a ciki. Wa amma man da'a ittifaq al ulama ala khilaf madhhab Abu Hurairah fi zalika fa huwa mardud. Amma wanda suke cewa ai an nakalto ijma'i cewa wannan maganan duk kowa ya saba ma Abu Hurairah abin da yake ciki, to wannan magana ce mardudi ne ba ita ba. An Ibn Umar naqalahu an Ibn Umar an nakalto daga wa qassarraha bi istihbab al jam'u min as-salaf wa aksar ash-shafi'iyyah wal hanafila wal hanafiyya. An nakalto cewa Abdullahi dan Umar daga jama'a mutane magabata da kuma sauran mutanen Shafi'iyya da Abu Hanifa. Wa min tawil al-atala al-mutalib bid-dami ala al-wudu faman ta'arrada bi anna ar-ra'i adna bil ma'na ma rawahu, faman ta'arrada bil rawi adna bil ma'na ma rawahu kayfa wa qad sarraha bil raf'i ila ash-shari' sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kake gani in an ce manzon Allah an ce to wanda ya rawaito magana shi fi sanin abin da yake ciki, amma daidai da haka me ana ganin cewa wannan magana ne na Abu Hurairah. Wa fil hadisi ma'anahu tarajjana lahu al-Bukhari min fada'il al-wudu li'annahu fadl al-hasil bil gurra wat ta'jil. Imam al-Bukhari ya ce fadalan yin alula da sauransu saboda me na gwada cewa falala ne na yin alula da kuma karawa. Yace wa qawluhu ra'aita Aba Hurairah yatawaddau, na ga Abu Hurairah na alula, wa zada al-Isma'ili fihi fa gasala wajhahu wa yadayhi fawqa al-adu, ya wanke fiskarsa da hannunsa sama da mai inda yake sama da har kafaɗa shi, wa gasala rijlaihi fawqa saqaihi fi saqaihi, har ya wanke kafafuwansa mai har zuwa rabin kwabrinsa ya wanke shi. Wa kadhalika lil Muslim min tariqi Amr bin Haris an Sa'id bin Abi Hilal an Nu'aym nahwa, haka kuma Muslim ma ya rawaito da irin wannan. Wa min tariqi Ammarah bin Ghaziya an Nu'aym wa zada fihi hadha an Aba Hurairah hakaza ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau. Yace kuma ruwan ruwaya ne, ya ce haka na ga manzon Allah yana alola yatawaddau, fa afada raf'uhu wa fihi raddun ala man za'ama anna zalika min ra'yi Abu Hurairah. Wasu ce to wannan raddi ne game wanda suke cewa wannan ra'ayi ne na Abu Hurairah, wannan ba magana ba ne, bal min ruwayatihi wa ruwayat wa rawahu ma'ana, kuma an rawaito shi ma kuma mai wasu ma sun rawaito da irin wannan ma'ana.
Qawluhu tablughul hilya, manzo Allah da ya ce gurgudun haske mutum zai kai a ranar tashin kiyama. Wani Bukhari an Abi Zur'a, wani ruwa ya zo daga Abu Zur'ata Arrazi qala, ya ce dakaltu ma Aba Hurairata darun bil Madina, na shiga wani gida wajen Abu Hurairah a garin Madina, summa da ahu bi tawri da abi tauri, sai yasa aka kawo masa abun alola min ma'in, fagasala yadayhi hatta balagha ibtayhi, yayi alola sai da yake har zuwa nan kafada shi. Fa qultu ya Aba Hurairah, ya ce nace masa ya Aba Hurairah, ashe in sami'tu Rasul sallama, shin wani abu ne kaji daga manzo Allah? Ce qala muntahal hilya, ya ce ina nufin cewa me gurgudun kololuwan yin da hasken mutum zai kai kenan. Fagasala yadayhi hatta balagha ibtayhi, ya wanke hannunsa yadda kai kafa hammatarsa. Wa fi hadha riwayatin iktasara wa bayanuhu fi riwayatin Jarir bi lafzi fatawadda Abu Hurairah fagasala yadayhi hatta balagha ibtayhi. Wani ruwaya mai ya ce Abu Hurairah wanke har zuwa kai hammatarsa, wa gasala rijlaihi hatta balagha rukubatayhi, ya wanke kafafuwansa kuma mai har da kai gurgurdun gwiwarsa. Akarjahu al-Isma'ili, Isma'ili ya rawaito wannan maganan. Muntahal hilya, ya ce gurgurdun inda ƙarshen hasken mutum zai kare shine ya kawo wannan. Inna muntahal hilya ka annahu yashiru ila al-hadith al-mutaqaddim fi fadail al-ghurub wa at-ta'jil. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da yake ciki da abubuwan da ke da alaka da wannan hadisin. Sai sauran mu hadisi guda ɗaya da ya rage a cikin wannan babi na abin da ya shafi alula, sai kuma abin da ya shafi zagayawa bayan gida da sauransu. Malai cewa ana Abu Zur'ata qala dakaltu ala Abu Hurairah darun bil Madinati fada'a bi tawrin faghasala yadayhi hatta balaga ibtayhi fa qultu ya Aba Hurairah shay'in sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ta'ala hilya. Shine kawo wannan hadisin, shine na ƙarshe a cikin abubuwan da ke da alaka na wannan hadisin da na wannan babin. To akwai wasu fa'idodi da babban malami Salim ibn Idi al-Hilali ya faɗa a cikin wannan ruwaya hadisi, yake cewa wannan hadisin ya zo cikin kitabut tahara na Bukhari. Haka kuma ya ce qala shaykhuna, babban malamin mu yana nufin cewa Muhammad Nasiruddin Albani ya ce a cikin silsilatul da'ifa, ya ce mudraj shart, ya ce wannan mudraj ne, wa inna ma yasahhu marfu'an an shart al-awwal, yana inganta ne saboda mai faman istata'a gurgurun wannan makalman. Fa huwa min qawli Abu Hurairah, ya ce wannan magana Abu Hurairah idraja adraja bihi rawi, shi marwayacin hadisin ne yayi wannan idrajin. Wa ila hadha dhahaba al-hafiz rahimahullahu ta'ala fi Fath al-Bari. Haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya tafi akan wannan maganan a cikin littafin sa Fathul Bari. Haka wannan ruwayan ya zo tarjama Abu Hurairah, mun riga mun yi magana a baya da ya wuce. Nu'aym huwa Abdullahi bin Abi Abdullahi Madani al-Qurashi maula Umar, tabi'in sikatun, kuma sika ne, ana ce masa al-Mujmiri saboda yana zuwa ya sa turare a masallaci, abubuwan da yake ciki. Gara'ib da suke ciki kalmomi na wannan hadisin ne ummati ay ummatul ijaba, wanda suka ansa manzo Allah, wa muraduhu min ummati bihi wattiba'u, wanda suka iman da shi suka bi shi. Yud'auna ay yunaduna lil hisab, ana kiran su ranar tashin kiyama don hisabi da wannan abubuwan. Yawmal qiyama ay ranar tashin kiyama, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin min quburihim mab'usuna lil hisabi wal jaza, da tashi su a kabarrukan su me saboda yin hisabi da kuma sakamako da za su samu a ranar tashin kiyama. Allah ka mana mai kyau, Allah ka karɓi rayuwar mu akan imani da kuma addini mai kyau. Jam'u gurran ay jam'u agra, wal gurratu li'ammataha bi ba'd fi jawfi al faris, wal muradu nurun wajhihi, a ce fiskan doki yana da haske da kafafuwansa da sauransu. Mu'ajjilina ay jam'u mu'ajjal, wat ta'jil bi baida, ana nufin cewa haske da yake da shi da sauransu. Min asar ay bi sababil wudu, saboda alwala da suke yi. Fa min illati al-gara wa ta'jil tablighul hilya, gurgurdun inda alwala yake kai kawo a nan ne gurgurdun mutum abin da zai samu, ay istata qadaru, wanda mutum yake so ya yabtulu ay yamuddu. Wanda malamai sun yi maganganu akan wannan hadisin, ya ce kasallahu hadhihi al-ummatu bi kasa'isin fid dunya wal akhirah, Allah ya keɓance wannan al'umma da wasu abubuwa da ke nan duniya da lahira, lan takum li ghairihi, wadda kuma wasu al'umma da suka wuce babu su a ciki. Wallahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Malai ce mi dukkan godiya na Allah ne da farko da kuma mi a ƙarshe ma. Yace me wa fi hadha alhadith yukbiru an Abu Hurairah radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah kassa hadhihi al-ummatu bi mazidatin azima yawm al-qiyamah. Allah mi ya keɓance wannan al'umma da wasu abubuwa da ke da alaka masu girma a ranar tashin kiyama. Lan takun li ghairihi min sa'ir al-umam min sa'ir nasi, bata kasance a sauran mutane suka wuce ba. Bi annahu ya'tuna yawm al-qiyamati wujuhahum wa aydihim wa arjuluhum tatala'a nurun, za su zo da fiskan su da hannayensu da komai tana da haske a ciki. Wa baida min athari wudu, da kuma haske da ke da alaka da alula.
Alladhina yaf'aluna fi dunya, wanda suke yi a nan duniya, ta'abbudan lillahi, suna yi ne dan bautawa Allah azza wa jalla mabuwayi maɗaukaki, wa ta'zimun li sha'ani sala, kuma da girmama sha'anin sallah, wa anna al-hilatu ahli jannati tablughu haythu yablughu al-wudu, kuma hasken yan aljanna yana kai musu gurgurdun inda suke yin alwalarsu za su samu. Wa kafa bi zalika sawaban wa fadla, malai ce madalla, kuma ya ishi sakamako da mutum zai samu da falala da Allah zai bashi ranar tashin kiyama a ciki. Wannan hadisi yana da fa'idodi: ithbat al-ba'si wal ma'ad wa ma fiha min al-hisabi wal jaza. An tabbatar mana cewa lalle ne akwai ranar tashin kiyama, akwai kuma hisabi, akwai kuma sakamako. Wanda suka karyata cewa ba za a tashi bayi ba, wannan sun karyata abubuwan da Allah ya faɗa da manzansa. Tabbas manzon Allah ya ce za a tashi sakamako, za a tashi bayi, kuma kowa na karanta a cikin sallah ai me? Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin nan shine me? Mamallakin ranar tashin kiyama. Shi ne wanda za a zo ranar da za a saka ma masu sakamako na ranar tashin kiyama, wanda Allah ne zai ba ma wanda suke aiki kyakkyawa, wanda suke kuma suke aiki mummuna kuma za a ba su sakamakon su. Allah baya zaluntan kowa a cikin abubuwan da suka yi na ibada, ba zai zalunci kowa ba. Sababi ne da zai sa ka samu shi gidan aljanna shine ka bauta wa Allah. Amma in baka bauta wa Allah ba, za ka zo ranar tashin kiyama baka da wani sakamako da zaka samu, zaka tashi a tutar babu. Allah ya tsare mu da wannan bala'i da masifa. Fadlu hadhihi al-ummatu wa manzilatuha inda Allah azza wa jalla, kuma falalan wannan al'umma da matsayin da take da shi a wajen Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama. Na uku, istihbab al-muhafazatu ala al-wudu wa sunan shari'a, kuma an so mutum ya dinga kulawa da alula, ya dinga kiyaye ta, ya dinga kulawa da abubuwan da ke da alaka da alulan, saboda me? Dan ya samu abubuwan da ke da ranar tashin kiyama na sunnoni da zai samu, na wanda zai bi a nan duniya da zai samu sakamako. Na huɗu, bayani ma a'adda Allah ta'ala min al-fada'il wal karama li ahli al-wudu'i yawm al-qiyama. Bal falalan da Allah ne ya buɗe wa al'umma wadda za su samu a ranar tashin kiyama na alula da suke da kuma falala da za su samu na daraja a cikin ranar tashin kiyama. Na biyar, bayani ma atlaqa Allah ta'ala yahu min al-magharibin al-mustaqbilin allati lan yutlaqu alayhi nabiyahu da ghayruhu min al-umum al-akhirah wa sifati ma fiha. Kuma Allah zai zo zai ga cewa al'ummarsa zai gane su da irin wannan abubuwan da yake da alaka da shi. Kamar hadisi da ya zo na Abu Hurairah, manzo Allah sun je makabarta, sai yake cewa wadinna an qadar aina ikiwanana, ina ma da mun so mu haɗu da me? Ɗan uwanmu. Sai sahabbai suka ce mu din ba ƴan uwanka ba ne. Manzo Allah ce a mu ai ku din sahabbai na ne. Yace al'umma ta wadda za su zo bayana, wadda za su zo dan gane. Aka ce to ya za ka gane su manzo Allah wanda za su zo bayan ka ba tare da ka haɗu da su ba? Yace eh, zan gane su da abubuwan da yake na alula. Sai manzo Allah ce to shin ku bani labari, mutum ne yake da dokinsa, akwai fari a jikin goshinsa da kafafuwarsa da komi, sai ya shiga cikin baƙaƙen doki duka, zai gane dokinsa ko ba zai gane ba? Suka ce zai gane. Ce to haka manzo Allah ce mi ranar tashin kiyama al'umma ta za a kira su gurran mu'ajjilina min athar wudu, za su zo da kuma me wasu kuma me manzo Allah ce za a kore su daga wajen me wa innahu la yazidanna rijala ala haudi, za a kori wasu kuma a wajen me alwan alkausarana. Sai a ce saboda manzo Allah yana cewa ku zo ta halummu halummu, ku zo ku zo, sai manzo Allah ya ce musu a wannan ba mutanen ka ba ne, kad gayyaru wa baddalu, sun riga sun canja kuma me sun bata sun saba. Wannan ya ka samu wasu makiya Allah da manzansa sai suka ce wa ya sahabban manzo Allah yake nufi. Haka wannan mummunan abu ne. Ka san dama wanda yake neman fitina komin inda kake tunani ya samu dan bayani kaɗan to zai makale a ciki dan ya samu ya ci mutuncin wani, dan ya zagi wani. Wallahi har gobe muna faɗa cewa 'yan shi'a ba addinin musulunci suke yi ba. Ba a taɓa samun inda addini ya zama la'anta da zagi ba, babu shi a cikin addinin musulunci. Manzon Allah Allah ya ce me yake cewa lam uba asla ana innama bu istu rahama, ba aiko ni dan in dinga la'antar mutane ba, an aiko ni ne me rahama ce ni, ba an aiko ni dan in dinga tsine mutane ba. To wannan na gwada mana cewa tsinuwa da la'anta ba abu ne mai kyau ba, bai da amfani ka tsine wa mutum ko ka la'ance shi. Barantana ma sahabbai da Allah ce ya yarda da su sun yarda da shi. Allah ya rufa mana asiri. Sannan malam ya ce iktilaful ulama fi, malamai sun yi saɓani itlaqul gurratu wat ta'jil, cewa me al-gurra ɗin nan da ta'jil. Zahaba jamhur ila istihbab zalika amalun bi zahir al-hadith. Wasu malamai duka sun tafi cewa me eh za a yi amfani da wannan hadisin saboda haka. Wa qad iktalafa fi ma bainahum fi ahad al-atlaq. Wa dhahaba Malik, Imam Malik ya tafi me fi riwayat an Ahmad, da ruwaya daga Imam Ahmad, ila adami istihbabi zalika, an so mutun yayi. Wa huwa iktarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma shine Ibn Taymiyyah ya zaba da shi da ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Qultu wa huwa thawab, ya ce wannan shine daidai lima ya'ti, abin da zai zo na baya.
Yace majazatan alfardu la budda laha min dalilin. Yace amma wannan maganar dole ne a samu qawlu fa man istata'a in yutila ghurratahu falyaf'al mudraj min qawli Abu Hurairah. Aka ce wannan magana Abu Hurairah ne. La takunu fil yadi wa innama alwajh, ana ne cewa ba za ta zo a hannu ba, amma me fiska zai zo. Wa utlaqa ghayru mumkin, ce wanda aka jefa haka wannan mai ba abu ne da yake tabbata je haka ba. Al nafila li ghayri sifatul wudu, sannan kuma da abubuwan da yake da alaka mai da siffofin alola, da abubuwan da ke da alaka a ciki, da sauran abubuwan da manzon Allah buka su tabbata a gare shi ya faɗa akan abin da ya shafi alola da sauransu. Wannan na tabbatar mana da cewa me wannan hadisi hadisi ne mai girma sosai. Lallai kar mutum ya fasa ya yi wasa da yin alola da cika alola da kuma abubuwan da ya dace na yin alola. Wallahi ba mu da darajar da ya wuce a ce mu yi ibada mu bauta wa Allah na sallah da sauransu. Wanda bai sallah babu alola kaga aikin banza yake. Kuma yana daga cikin abubuwan da 'yan shi'a suke amfani da shi, ba sa yin alola wajen yin sallah. Sai su yi alola amma ba za su wanke kafarsu ba. To wannan kaga mummunan abu ne, ya saba ma Allah da manzansa, kuma ya saba ma abubuwan da ma'aiki ya turo, wanda kuma abin da Allah ya turo shi da shi, kuma da aikin da ya yi a fili. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya mana tarayyar lada. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ban sani ba ko da wani mai dan tambaya ko tambihi da yake da alaka da wannan karatu da muka ɗanyi, so ko zai yi tambaya mu ji, inda dama mu iya ansawa sai mu ansa, da kuma ba za mu iya ba kuma fa sai mu ce a je a tambayi wanda suke manyan malamai, wanda suke da ilimi da sauran abubuwan da suke da inaya akan harkan ilimi da sauransu. Na'am. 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 Sani ba ko da wani mai tambaya. Sheikh Abu Abdurrahman. Sani ba ana gaba ya kusa Sheikh Abu Abdurrahman. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka dai, yi magana.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah gafarta, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, mun gode.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode.
Allah samu dace, Allah taimaka.
Amin amin. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan ƙasa ta mu.
Alhamdulillah.
Allah ya warware mana duk matsaloli da muke fama da su. Na'am. Na'am. Hal min sa'il fa yas'al. To ina ganin za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da dai Allah ya mana tarayyar lada, abinda muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Wannan ƙasa ta mu muna addu'a Allah ka ba mu zaman lafiya a cikinta. Wanda aka yi kidnapping ɗinsu muna roƙon Allah, Allah ka dawo da su cikin aminci da kwanciyar hankali. Wanda suke wannan fitintunu suke neman mu da bala'i na gida na waje, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Allah mu mai da al'amuran mu zuwa gare ka. Allahumma anta Allah anta as-samad al-ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranan sharri. Ya Allah muna roƙonka, kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Allahumma sabba alaina alkhayra sabba wa la taj'al aishana khaddan kaddan. Ya Allah ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa, Allah kar ka sa rayuwar mu ya zama cikin kunci da tsanani. Ya Allah muna roƙonka mai kowa mai komai, mutanen da suke cikin fama na fitintunu na Zamfara da Katsina da sauransu, Allah ka ba su zaman lafiya, ka kai aminci a zaman wajen zaman su. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su aminci da zaman lafiya. Ya Allah kar ka bar su da wayansu da dabarunsu. Ya Allah ka ba su aminci da zaman lafiya. Wanda suke neman mutane da wannan fitina kuma Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su.
Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, kar ka bar su su zanna lafiya. Ya Allah, ka jarabe su da bala'i da masifa. Ya Allah, ka jarabe su da fitintunu na nan duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, Allah ka datar da shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, ka ba su ikon yi mana adalci da hidimominka. Ya Allah, kar ka bar su da wayansu da dabarunsu, ka ɗora hannunsu akan abin da yake da dai. Ya Allah, muna roƙonka jami'an tsaronmu wanda suke da ƙoƙari ciki, ya Allah ka taimake su, ka ba su ikon tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Suke bata gari cikin su kuma, ya Allah ka mana maganin su, Allah ka tona asirin su, ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu alaikum salam.
Na'am.
Barka da himma.
Na'am, ina ji.
Da al'amura?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya kowa da kowa?
Lafiya kalau.
Ya makaranta, ya ƙoƙari?
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
Amin, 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 amin.